إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
وإلى السماء كيف رفعت؟
وإلى السماء كيف رفعت؟
وإلى الجبال كيف نصبت؟
وإلى الجبال كيف نصبت؟
وإلى الأرض كيف سطحت؟
وإلى الأرض كيف سطحت؟
فذكر إنما أنت مذكر.
فذكر إنما أنت مذكر.
لست عليهم بمصيطر.
لست عليهم بمصيطر.
إلا من تولى وكفر.
إلا من تولى وكفر.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
إن إلينا إيابهم.
إن إلينا إيابهم.
ثم إن علينا حسابهم.
ثم إن علينا حسابهم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والفجر.
والفجر.
وليال عشر.
وليال عشر.
والشفع والوتر.
والشفع والوتر.
والليل إذا يسر.
والليل إذا يسر.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 ga watan 11, watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Ghashiya, inda Allah ta'ala ya yi magana a ainihin da abubuwa da yawa, ya yi maganan aljanna makomar muminai, bayan kafin da ya maganan wuta makoman kafirai. Sai afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Su wa'annan mutane da annabi yake fafatawa da su, ana kiransu babu dare babu rana, ko ana kiransu dare da rana, ba za su yi la'akarin abubuwa ba su yi imani ba, su dubi zuwa ga ainihin halittar raƙumi. Ibil akwai ban mamaki a halitta, tunda akwai da Allah ce wa fi anfusikum aya. Raƙumi dai a dabbobi Allah ya halicce shi da abubuwa da yawa, sai dai abun da aka iya tunawa. Ga jure ruwa, ga jure tafiya a sahara, ga haƙuri, ga ƙarfi na ɗaukan kaya, ga faɗa a junansa ina da shi da haƙo. Amma sai Allah ya sauƙaƙe shi, kaga ɗan ƙaramin yaro ya buge shi ya kwantar da shi yana ta kuka, ya ɗauko kaya ya jibga ya jibga ya jibga ya hau kai ya dake shi. Raƙumin nan ya tashi ya kai masa kayan nan inda yake nema. Wannan ba don sauƙaƙewa ta Allah ba, kai ai bai sauƙaƙu ba. Su duba wannan ainihin halitta, su kalli rububiyya. Rububiyya halitta raƙumi, kaifa khuliqat, yadda aka halicce shi hissan wa ma'ana. Wa ila sama, su duba sama, irin yadda Allah ya ɗaga ta, irin wani ɗakin amintacce, ana kaurinsa tafiyan shekara 500, amma yana nan inda yake, babu wata dirka da ta riƙe shi, balle wata fila da aka gina daga ƙasa. Kaifa rufi'at, yadda Allah ya ɗaga ta haka. Wannan biyun nan da masu ya isa mutane na su yi imani, su zo su sallama wa Allah, su yi da'a wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah na su bauta masa shi kaɗai, su ƙyale gumakan nan, ba abin da za su yi, ba abin da suke kuma. Wa ilal jibali, har yanzu yanzu ba su duba zuwa ga duwatsu, ingima ingima har ƙasa. Duwatsun nan, wannan marmara, wannan dutse baƙin dutse, wannan wanne irin dutse, nan ake samun kwalli baƙi da ja da wanne iri, har da zinari. Dutsen ne Allah ke juyar da shi ya koma. Kaifa nusibat, yadda Allah ya kafa su. Wa ilal ardi, ba su dubin ƙasa. Kaifa sutihat, yadda aka shimfiɗa ta a ganin ido. Yadda kasan wata shimfiɗa ce tululu da kwaɗi da menene bai hana tana mulmule, amma girmanta ya kai girman da ba a fahimtar mulmule take. Saboda haka nan wa'annan abubuwa guda kaza da abin da aka halitta su da shi da yadda aka yi su, mutum ya ɗauke su zai sallama wa Allah komai. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Saboda haka nan ya Rasulullahi fadhakkir, ci gaba da tunatarwa, ka tunatar da su. La ikraha fi din, innama anta mudhakkir, mai tunatarwa kake. Faman sha'a falyumin wa man sha'a.
Saboda kana wanda ya so ya yi imani ga sakamakonsa na duniya da lahira, nasara ce. Wanda ya tawaye ya taurin kai, makomansa tozarta tun daga duniya zuwa lahira. Mutum sai ya zaɓa wa kansa, ya yi gida guda biyu. Wannan gidan gidan girmamawa ne, wancan gida gidan ladabtarwa ne. Babu na uku. Su kenan gidaje. Kuma ladabin daidai, akwai wanda za a yi mai ladabi ya fita a ƙyale shi, akwai wanda ladabinsa ba iyaka. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tursasawa ne ba a kansu. In ana sabon Allah kana iya damuwa, amma kakka damu, sun ji maganan da aka yi, sun ji, shi kenan an gama, kai bi Allah. Illa man tawalla wa kafara, sai dai wanda ya ba da baya, ya yi tawaye, ya yi taurin kai. Saboda ka ba ka sa, amma wanda ya yi taurin kai ka bar shi da mahaliccinsa. Kullum mutane na sabon Allah, idan ana damuwar kakanka, damuwar ka sun sani, in dai sun sani shi kenan. Fa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar, Allah zai ladabtar da shi irin wani ladabi mai girma. Hatta ladabin an ɓoye abin da za a yi masa, kuma in ya je can ya ji, ya gani ko ta gani. Inna ilaina iyabahum, duk inda suke, a duk inda suka rayu, gaba ɗayansu makomansu zuwa gare mu ne. Iyabahum ilaina, duk inda za ka mato, duk inda za ka shiga, duk inda za ka sauka, dole sai ka koma ga Allah. Ba ka gudu daga Allah, sai dai ka gudu ka samu Allah. Thumma inna alaina hisabahum, sannan lalle hisabinsu na kanmu, mun wajabta wa kanmu yi musu bincike. Ana yin bincike ko ana gamawa, to kasa akwai sakayya, ko da daɗa ko mai mara daɗi. Aya daga aya ta 17 har zuwa ta 20. يقول تعالى حثا للذين لا يصدقون الرسول صلى الله عليه وسلم, jan hankali da kwaɗaitarwa mutanen nan da ba su gaskata manzon Allah. Wannan sigar wa'azin waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Don da akwai inda za ka samu musulmai wannan sun yi imani da salon wa'azinsu ya bambanta daga waɗancan su gaba ɗaya ba su yadda Annabi Muhammadu annabi ne ba. Sannan in ba su yadda Allah, hatta akwai bambancin wurin waɗanda sun yadda akwai Allah amma ba su yadda da Annabi Muhammadu ba. Duk inda ka je za ka san wani wa'azi ya kamata ka yi musu, wani irin jan hankali za ka yi, ka ja hankalinsu, ka kwaɗaitar da su, ka nuna masu almuhimmu su gane. Wale ghairihim, da wasunsu minan nasi, an yatafakkaru fi makhluqatillahi, su yi tunani cikin halittun nan na Allah Tabaraka wa ta'ala. Adalla masu nuni ala tauhidihi, bisa kaɗaituwan Allah. Shi kaɗai yake, ba shi da abokin haɗaka. Yace afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ai ana nufin ala yanzuruna ila khalqiha, ba su dubi zuwa ga halittar wa'annan raƙuma albadi'i masu kyau, halittar kyakkyawa, wa kaifa sakkaraha Allah lil ibadi, yadda Allah ya sauƙaƙe wannan mana ya hore wa'annan raƙuma, wa dhallalaha, ya horar da su limanafi'ihim, don amfanin su, alkathirati allati yatarruna ilaiha, wanda suke bukatuwa zuwa gare su. Nan ya nuna mafi yawan abunda suke kiyo raƙuma ne. Inda wajen ɓangaren masu shanu ne ake magana da su a lokacin nan, sai ce yadda ake nazari zuwa ga raƙumai haka ake nazari ga saniya. Ka duba saniyar daji da ba sauƙaƙe ta ba.
Ai mu musamman mata garin mu, ganin ta ma fitina ne. Ganin ta in aka ce maka nan dajin akwai ɓauna. Ɓauna sai gudu. Akwai maharbin da za ce masa ga ɓauna ce a ban isa harbin ɓauna ba. Ban taɓa yi ba, ba zan yi ba yau. Tun da ƙarshen ta kana iya harbin ta a bakin ranka. Ka duba dai karen su Labinu ko karnukan Labinu, ya buga ya buga da ɓaunan nan duk gangancinsa. Ya saki karnu duk ta kashe karnuka. Ta ma sai ka samu yaro da yana kora shanu 100. Shanu 100, hatta ma wani san ka ga ya bi shi da duka. Yana tafiya ina zagin su, ina menene ɗinsu, ina kora su. Shi ko Allah sauka. Wannan ya kamata ka gode wa Allah ni'imar da Allah ya maka. Ya sauƙaƙe su, ya hore su, kai bi ta ya ɗaɗɗaure su da igiya dan ita tsaye nono. Bayana gobe ta gan shi da igiyan abun nan haka zai sake. Wani ma za ga haka yake tatsanta ko igiyan babu. Saboda sabon ya kai sabo. To amma inda za ka ga inda aka ce maka yau ga sa da sa ana faɗa. Ko kafin ma a ga sa da sa ina faɗa, ka dubi sa mai faɗa. Me tsammanin ka a ce a sake yake bai saba da mutane ba. Saboda haka nan ana kiransu da dabbobin da suke gani na yau da gobe. Ko masu kaji za su yi la'akari da kaji, masu tumakai, ka dubi masu tumakan nan. Yadda rayuwarsu ta kasance har a ce maka ai irin wa'annan tumaki awa 24 suke kiwo. Mai kiwon su dama ba dole sai da dinga yi ainihin canji canji. Takwas sun dawo sun fita. Wata takwas ɗin sun dawo sun sake fita. Wata takwas ɗin haka za ka ana ta canji canji kiwo. Kwana kiwo suke. Wa ilal jibali, kai dubi zuwa ga duwar wasu, kaifa nusibat. Bi hay'a bahira, da irin wani halitta mai ba da sha'awa. Har mu da ba mu saba da ganin dutse ba, in muka je muka hau kan dutse muga ga wani an ɗauko shi an ɗora a kai. Ka rasa wa ya ɗora shi. Ce Allah gashi shi ya aka yi faɗuwa bai da alaƙa da gashi a ajiye. Ku yi ku yi ku turo shi ba zai turo ba. Wani ku samu wani ku turo shi ƙasa. Kuna kallo ina tafiya ƙasa. A sake koma a samu wani ku hau ɗere ne ku yi wane ne, wani ga ƙoƙo a ciki. Kamar wani ne zo ya yanka ya yanka ya yanka ya rami a ciki. Wani ƙoƙon a karkace, wani a miƙe. Daga wani daga can an yanka shi kamar datsa shi aka yanka aka yi da wuƙa. Duka wannan duwatsu ne. Wannan in kun duba wane ne ya shirya wa'innan duwatsu haka? Tunani da ka gama za ka ce kai in ba Allah ne ba, ba wanda ya wannan abu. Bi hay'a bahira. Hasala biha al-istiqrar, tsayuwa ya tabbata da irin wannan siffan lil ardi. Don su suka riƙe ƙasa. Za ka ga idan an sa dutse wa nakiya a bakin kogi dukkanin sai an motsa. Duk tsofaffin gidajen da ke cikin Kinkinau ɗin nan ƙauye ya tsatsage suke. Saboda kawai in an saki wannan nakin nan, nan za ka ji ya motsa. Ina kai duwatsun nan na da alaƙa da juna. Kamar inda da za ka samu digarka ka daki wannan fila na gefe can sai ya yi kamar ce me yake faruwa. Don gaba ɗaya masallacin sai ya motsa rikici. Yana sassarƙe. Wa sabatuha, da tabbatan su min al-ittirabi, daga motsawa. Wa auda Allahu fiha min al-manafi, gashi Allah ya sa nau'in amfani mutanawwi'a a cikin su. Aljalila ma auda. Ba dutsen da bai da amfani. Yau ka dubi marmara ake kallon ta ne, ka gana zuwa daji neman ta. A ɗauko ta a yi rijiya, a yi wane ne, in an yi ciko da ita ya ciko. Wa ilal ardi, ba su dubi zuwa ga ƙasa. Kaifa sutihat, yadda Allah ta'ala ya shimfiɗa ta. Su yi imani, ay muddat maddan wasi'a. An miƙar da ita Miƙewa mai faɗi iyakacin kallonka. Wasu hilat gayatu tasiri, an sauƙaƙe ta iyakar sauƙaƙewa. A noma abinci a kai. Kuma kaga Allah ya sa wata amfani, har ana cewa ainihin amfanin nan ma sa amfanin a kai za a kwashe. Duk da tashin kiyama in ta doso, to za a kwashe albarkar ƙasar. Albarka ma da yawa za a kwashe, amma musamman ta ƙasar. Za ka tarar da wurin dami 70 ɗin nan ba a bakwai. Haka malamin ya faɗi, ko rungume ba a yi. Yau in kai noma ba taki, kusan a wasu wuraren kawo wahala ne kawai. Hatta an ganka kana wace, me za ka sa a nan wurin? Kana da taki ne? A abin da taki, to ko wahala ta ganka. Ba za ta yi ba, ta mutu, ta mutu, ta mutu, an kwashe albarka. An sauƙaƙe ta, mutum ya yi gini, ya yi gini, ya yi gini, ya yi sama. A ce maka ana da hawa 100 a ƙasa, hawa 100 a sama, bai ruso ba. Ta riƙe shi ɗan. Ga ta nan iya kallon ka. A dasa ga itatuwa ga wane ne, kuma ka dubi da take halaka abubuwan ɗoyi. In ka ga gawa yanzu a nan bayan shekara ɗaya sai ka nemi rasa wuri. Gaba ɗaya ta tafiyar da wurin. In kuka ibi ɓangori kuka zuba shekara ɗaya biyu, in kuka zo ku rasa inda ɓangoren suka yi, duk sun nutse ƙasa. Ta haɗe abinta. To malam, ba ƙasa haka ba za ka tana abu na ɗinka ba. Na yi ciwo, na yi wata mura, kwana 2 ne na ina kwance, sai na ga gefe na na ɗaɗewa, gefen na ɓarewa da kanshi cikin tun ban je ƙasan ba. Ina fitowa in yi sallah, amma inda nake kwanciya sai gashi na nema ya fara ɓarewa. Ƙasar ta tsotso kan kati mai yake da suna siminti, kafet. In ka sa kafet ya shekara 2, in ka zo ɓare shi ya kama ƙasa. Ta tsotso shi, ta riƙo shi. Inda littafi aka yi ta nake littafin mana, sai dai ka ɗaye littafi ko ka ɗaye bangon in mai bango ne, ka tsira da littafi. Amma kana ja ƙasan na ja, sai ta mai da ita nata. Kwalta in an yi kwalta ka ce kai wannan fa shi ne ake cewa ba nika bace. Amma ina da kanta za ka tana darewa, tana ɓarewa, tana ɓarewa, ba komai a kanta ma tana ɓarewa da kanta. To mai tsammanin ka aka yi shekaru, duk kasan na za ta kai akwai sirri a cikin ƙasa. Suhilat gayatu tashili liyastaqirra al-ibadu ala zahriha, saboda bayi su rayu akan bayanta. Wa yatamakkanu min harsiha, su samu damar noma ta. Arziki abincin ɗan adam na nan ƙasa. Ƙasar da aka halitta ka ita ce abincinka. Abincin nan ga abin da zai ciwo ya zame maka abincin. Wa girasiha, da daddasa abun dasawa a ciki. Wal binaya wal bunyani, da yin gini fiha. Wasu loki turuqiha, ga hanyoyi. Wannan ba wannan hanya kwalta ake magana ba, yake magana hanya kwalta. In ka samu masanin hanya yanzu in yi bi maka haka, yi bi haka, yi bi haka, wannan sai ga ka kula Lagos. Hanya ce sun santa ba su bata kuma duk da ba abun nan, amma sai kai mamaka na kaiwa ne kafa ka je ka halaka mai ce yi haƙuri. Mun kusa zuwa wani ɗan ƙauye, ku ci a tafiya, ku ci tafiya ma sai ku tsinci kanku a ƙauye. Daga nan ya sake nausawa, nan za ka ɓulla Enugu. In kai haka sai ka ɓulla Chadi. In kana son tafiya aikin hajji a ƙasar nan mala gobe akwai wanda zai ɓulla kai ɓulla ka sai ɓulla da kai, sai dai ka tsinci kanka a bakin rafi. Daga bakin rafin ku tsallake sai Makka. Illa tsoro da lalaci ko kuma rashin imani. Rashin imani ne ke hana mutum ya tafi. Amma kaga da irin duk mutane da suka yi imani da siyasa. Ai akwai wanda aka ce masa in wane ci zaɓe sai ya tako a ƙasa daga Lagos ya zuwa Abuja. Kuma ita yan bidiya Mutum sai ya tashi kawai za su je gaida malam daga Kano ko daga Katsina, su yi jerin gwano, har akwai masu ciki a ciki. Ragwai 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 sun ta sama dubu kaza. Kwana ya kama su su kwana. Ruwan sama ya same su, sai dan sun samu wata makaranta su ɗoru a ciki. In ko ba haka ba, suna da ledojinsu kawai saboda wani mutum. Amma mutum yanzu ba zai iya ce shi bari ya taka a ƙasa ya je Makka ba. Ai yan uwansa ne za su ce masa, ai ka shiga hauka, ai wannan ba addini ba ne, ai wannan wahalar banza kake. To me yasa ba ku gaya wa'annan? Me yasa ba ku ce an can suna wahalar banza? Kuma gashi nan sun kwashi dubbannin abubuwa. Shi ko wancan wanda aka ce ya je ƙasa saboda wani ya ce zaɓe, ƙarshen da wani ya yi masa kyauta. Hahiransa ake yi, har ba da labarin bijintansa, soyayyarsa ta kai soyayya, wani ya ci zaɓe, ko zai taho a keke ne ko a ƙasa ne, zai taso shi dai daga gari kaza. Zai zo gari kaza, kuma in ya zo garin nan ma ba ma zai iya ganin sa ba. Illa iyakaci kawai abin da zai samu yan jarida su hira da shi. To kai da kace in an yi zaɓe za ka je a gari kaza a ƙasa, in ya je to ya ci kaje ce na ce. Me ka sadu da shi? Ana ta hira da shi, ana ta nuna hotunan shi. Shi kenan, ladansa kenan. Aiki wahala dai ta tafi haba a mansura. Wannan fa shine amilatun nasiba. Wancan sun taso daga wannan har mata aihuwa suke akan hanya. Ɗan da aka haifa wurin za a je ziyaran wannan gunkin nasu. Wanda Allah bai, tunda Allah ya haramta a ɗaura kaya in ba ɗayan ukun can ba. Ɗan da aka haifa akan hanya sai an canza masa suna, sai an dinga darajanta shi. Shi wannan a tarihi an haife shi ne a kan hanyar zuwa garin wani, wurin wani. To amma addini ya zama abin da ya zama. Abin nan ko wannan na cewa ce bai halatta mutum yi alwashin zai tafi zuwa wuri kaza akan wannan kafan da Allah ya halitta masa, sai dai wuri uku. Makka masallaci, Madina masallaci, Baitul Muqaddas masallaci. Wayannan duk in kai alwashi zaka je, bismillah. Ana da sai dai ba wajibi ne ba. Ba za a ce wanda bai je ba yana da zunubi. A in dai soyayya za ta saka kayan ka, bismillah, kana iya yi. Amma ba wancan ba. Ba wancan ainihin wani abu ba. Don haka nan yastaqirru al-ibad ala dhahriha wa yatamakkanu min harfiha wa girar wal bunyan fiha wa suluki turuqiha. Mai sauraro, ka sani wa'lam anna tasdihaha, cewar ƙasar nan shimfiɗe take kaman wani shimfiɗa, wani gado. La yunafi annaha qura, bai hana a dunkule take ba. Mustadira, zagaye take tamkar wata ƙwarya da ba fafe ba ko gora. Kada a haɗatil aflaku fiha, kuma wasu taurari, wasu halittu irinta irinta suna kewaye da ita. Ga tauraro kaza, ga wata, ga waye, ga waye, su guda kaza, ita tana tsakiyar su. Hakan nan suke juyawansu, suke kara kainansu, suke yawansu a inda Allah ya ajiye su, ba gaba ba baya, ba wanda zai fita daga lawalin da yake kai. Nan zai je ya dawo, shekara ya dawo, nan zai je ya dawo, nan zai je ya dawo, haka take dunkule take, amma na cikinta ba za su gane ba. To ɗan ƙaramin alaki ma jirgin ruwa an ka shiga ciki za ka ga ba in dai babban jirgi ne baka san ma ana tafiya ba. Ba gargada, ba menene, ka yi kwanciyarka, ka miƙe daga nan ka je can, ka taka ka hau nan, ka tsokanowa ne, a yi guje-guje cikin ma motocin da aka yi wa a ciki. Jirgin ba za ka san ma ana yi ba. To wannan kuma an ka lura daga waje cin gudu yake, duk wanda ya gano shi gudu yake kai bi ta kansa. To ballantana duniya girmanta ya wuce ainihin tunani mai tunani. Kada a haɗatil aflaku, kuma sannan wasu taurari na kewaye da ita, fiya min jami'i jawanibiha, ta kowane sashinta. Kama dalla ala zalika naqal, kaman yadda Cirowa daga Allah, daga manzon Allah ya nuni, wal aqal, kuma hankali ma kubutacce ya tabbatar da haka. Wal hissu, hatta ji a jikin ɗan adam wanda ya karanta zai gano babu shakka haka ƙasar nan take. Wal mushahada, da gani da ido. Kama huwa mazkurun ma'rufu inda kathirin minan nasi. Kamar yadda wannan magana ambatacce ne, an ambace ta kuma an faɗe ta a ma'rufun, sananniya ce magana inda kathiri minan nas. Inna fi dhalika la ibara. Wannan ya isa ɗan adam imani ya bautatawa Allah shi kaɗai, tunda dai wannan jirgi da kake ciki ga mahaliccinsa, ga mai sarrafa shi, ga wanda isa masa rayuwa, kuma ka gama in ka mutu daga nan wurinsa za a kai ka. Kuma ya ba da dokoki, ya turo ma da jakada, ka tsaya ka yi abin da aka saka, za a yi ma hisabi. Khususan, musamman ma dai sanin wannan ƙasar fi hadhihi al-azmina da aka ƙara ainihin ilimi da kayan fahimta. Allati waqafa nasu ala akthari arja'iha, wanda mutane kusan sun gano mafi yawa sa san wannan ƙasar din ƙasan bima atahum Allah min al-asbabi, saboda abubuwan da Allah ya ba su na hanyoyi. Ana ce fa'at bi fa'at ba asababa, irin abin da aka ba wa ake da suna Zulkarnain. Al-muqarribati lil ba'idi, kaya mai kusanto da abun da ke nesa. Fa inna tasdiha, zantowanta shimfiɗe, innama yunafi kurawiyatul jismi, sai kaga kamar yana kore dunkulen jikin asagiri jiddan. Ainihin yana in dai da jiki ne dan ƙarami yadda take da fara ce a to ba shimfiɗe take ba, amma girman ta ya wuce haka. Alladhi law sutiha lam yabqa lahu istidaratu, wanda in an shimfiɗa shi babu sauran zagayewa gare shi tuzkaru, in ƙaramin jiki ne, amma babban jiki zai yiwu. Wa amma jismul ardi, amma kaga jikin ƙasa, alladhi huwa kabirun jiddan, girman ya wuce girma, wasi'un, mai faɗi ne, faɗin ya wuce tunani. Fa yakunu kurawiyyan, zai zamo a dunkule, musattahan, amma a ganin ido shimfiɗe yake. Yau misalin ka duba a jikin ƙwallon duniya, in ka kalli Najeriya sai ga wani ɗan ƙaramin hoge ne, kamar hoge haka, bai wuce ka ɗauke shi kai jifa da shi ba. Yan ƙanana ƙananan hoggan jihohin kaga za a iya ɓantaran wannan, za a iya ɓantaran wannan, ɗan hoge ne. Amma ka dubi in ka nausa ka yamma nan, in ka nausa ka yi wajen ka tafi ka tafi ka ce yanzu muna Najeriya, ce a shi ba ka fita jihar Kaduna ba. Yanzu ka wata jiha a gaba. To haka, to ya za a ka gano dunkulenta? Ba zai gano ba, sai dai ta ƙwaƙwalwa za ka iya ganowa. Wala ya tanaful amrani, ainihin abun ba zai koru ba. Nan an ce gata nan a shimfiɗe ganin ido ne, can an ce mata da haha madahuwa dunkule take. Wannan asalin halittar ta haka take a dunkule, amma a ganin ido faɗinta ɗan gurbin da mutum ya tsuguna a ciki yake tsuguna ciki za ka ta dunkule ne. Al'amrani kama yi arafu a ainihin dalika arbabul khibra, kamar yadda masana suka san haka.
Assalamu alaikum.
Eh.
Malam, kan wannan ne. Sai ni kamar na taɓa jin karatu ko kamar littafin tauhidi wanda ake mana akan cewa ƙasa a kife take.
An
Kasancewar ta kamar kurawiyya.
a kasancewanta.
Kurawiyya.
Eh.
To sai ake cewa kamar to idan aka ce akwai sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ya zai kasance abu?
Eh, wannan akwai haka yake ba ma wannan aya ne. An halitta sammai bakwai wal ardu mithlahunna. Kaga ko to mithlahunna ai kamanta ne. Ƙasa ba bakwai ne. Kamar yadda sama take bakwai. Sannan a ainihin abun nan kaga tauhidi gila wanda zaka tuno kitabun tauhidi inda aka ce inda sammai bakwai wa amiruhunna da ƙasan bakwai wa amiruhunna, kenan waɗancan sauran ƙasashe guda shida ma akwai masu raya su, babu ba. Akwai masu raya su.
Kamar yadda halittun saman can akwai masu raya su. Waccar ma ta uku akwai masu raya su. A ba ka nan da safe ne ba ma'arijin kabule inda in aka zo tashin alkiyama, in aka tarwatso wannan saman, duk halittun da ke ciki zan sako da su ƙasa. Bayan wuri ya nitsu, annaba suna tambaya yaya Allah ya iso, a ce su yi tasbihi, su ce ina aiki na baya. Sama ta biyu ba su zo ba, sama ta uku ba su zo ba, sama ta kaza ba su zo ba. Sannan in kana magana annabi na cewa ita wannan saman ta kusa attati sama wa haqqalaha an ta'itta, saman tana ƙiƙi ƙiƙi ƙiƙi, ta yi nak da kaya da halittu. Sai Allah ya dace ta yaka, ta ya dace ta yaka, domin babu wani wuri gurbin mala'ika da zai sa ƙafa face akwai mala'ika wurin. Duk haka ta haɗu ta cika nan. Sannan da aka fara maganan halittun da ke cikin halittun da ke cikin, aka gangaro kan mala'ikun al'arshi. Aya mai kama da kaza, wancan mai siffa kaza kaza, wannan mai siffa kaza. Guda ɗaya mala'ikan daga ƙasai bakwai zuwa nan duniyan, zuwa sama ta kaza guda bakwai, zuwa wannan ruwan da aka yi sai an shekarar 500 ba wuce shi ba. Zuwa kursiyu ita ga yadda take. Daga nan Allah kawai ya san nisan daga kursiyu zuwa ga inda al'arshi yake. To shi wancan mala'ikan guda gaba ɗaya bai kai kugunsa ba. Sai ma ka tsaya ka yi tunani tukun. Mala'ikan gaba ɗaya da wannan ƙasai bakwai ɗin ya wuce su a ƙasa, wancan ɗin gaba ɗaya ba su kai ƙugun shi ba. Can ya je ya sa kafaɗarsa ya tokare al'arshi. To ai wannan ba abu ne tunanin mutum ya iya baka kwara kaza ne, ya baka kwara kaza ne, bai tunani. To duniya wannan ma baka iya tunanin ta ba gaba ɗaya. In ka ɗauko inda aka zana duniya aka kawo maka ƙoƙon duniya ka kalla, to in dai ba dan in ba dan kayi karatu ba ka san haka da za ka ce ƙaryar banza. Wannan ne za a ce duniya inda haka ne da ba mu faɗa wannan ruwan ba. Ko? Ba Najeriya za a nuna maka ba, Afirka za ka ne ɗan hoge ne. Ga jihohi ga ƙasashen suna jejjere da kucin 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 kucin. Ruwan nan kusan za a ce mu a Hausa mu ce bai da iyaka, wanda yana da iyaka duk cikin duniya ne. To kaga ka iya suranta ƙasa ƙasa wannan kawai ilimi ne ya wuce tunanin ɗan sai dai Allah mahalicci a tsaya iya inda ya ce. Haka ne ce haka yake Allah gaskiya ne. Ce yanzu ba ta halittar ƙasa nake ba, ba ta sama ba, Allah ya zan yi tsira. Tun da ka riga ka samu aiki ka ce ku zo duniya, ku zo ku jarrabawa a duniya, zan ba ku gidan dindindin. Kawai sai dai ka tusa aikinka a gaba zai fi ma alheri. Amru la yutasawwar, harkar Allah da halittun Allah ba su surantuwa, ba ka iya tunanin halittan Allah, to ya za ka tunanin wancan abun duk ya wuce tunani. Haka yake, amma wannan dai a dunkule take.
Assalamu alaikum. Shi wannan duniyar da aka ce yana kaman kogi ne haka To shi ma sammai guda bakwai ɗin nan da sammai da ƙasa duk suna ƙarƙashin wannan dunƙulen ne.
Duniya. Eh. Ba su ba. Ba sa da karkai, ba sa cikin dunkule su, ai waje suke. Da sama da ƙasa haɗe suke sai aka raba su. Ko kana tara taka ba fataka na hawa. Ka san da aka tashi halittawa suna haɗe aka raba wancan suka yi haka. Aka je ita wannan duniya an fi kulawa da ita sai da aka yi kwana 4 ana halittar ta. Su ko wancan da aka koma sama faƙa hunna saba samawatin je ka daga cikin kwana 2 suka zama shida tsawon Allah saye su ba a ce dunkule suke ba.
Kuma ma ba hanyar da za a bi ma a gano. Kuma Allah bai ba da labari. An ce dai akan ce su kaman ƙubba suke. Kasan tulluwa aka sake kaman tulluwa ne a ƙasa su, kuma kaman su rufin ƙasa ne, kaman boto a ɗaki. Kasan ta yi nisa kan ɗaki. Aya ta 21 zuwa ta 22, Allah ya ce kaga wa'annan halittu, wannan iko na Allah, rububiyya ce madarata. Mutum bai da kowa, bai da komai, komai Allah ne ya shi. Da aka kace ya Rasulullah, ya ci gaba da gaya masu, fa zakkir innama anta mudhakkiru. Kada a je lahira ba su da labari. Haka annabi ya zauna ya dinga kira, ya dinga bi dare da rana, babu wanda bai ji saƙon ba. Innama anta muzakkir, ai zakkirin nasa wa'idhum wa anzirhum wa bashirhum. Ya Rasulullah, ka tunatar da mutane in sun manta, ka yi musu gargaɗi, ka faɗakar da su, ka yi musu gargaɗi da bishara. Wanda bai ƙi jin wannan magana bai yi imani ba fa zai fara na kansa. Mutumin duk da i gaskata wannan magana ya tsaya ya kama hanyar manzon Allah, yana da albishi tun daga duniya ma. Fa innaka ya Rasulullahi mab'uthun li da'wati al-khalqi ila Allah wa tadhkirihim. Kai manzon Allah ta yi koka akai kawai don ka kira halitta zuwa ga Allah, ka tunatar da su. Haka malaman addini su ma ba su sa mutum dole, kira suke. Addinin musulunci ya yaɗu ne ta hanyar kira, bai yaɗu ta hanyar takobi ba, bai yaɗu ta hanyar mulki ba. A bayani ake wa mutane sai ka ga sun gane. Da haka nan aikin malamai su isar da addini nan duk inda bai je ba. Su ba faɗa suke ba, ba su faɗa da mutane. Tun da ana faɗa da mutum ya kaga yaushe zai bi ka. A gamsar da kai za a yi, gashi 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 gashi. Amma wanda ya cutar da musulmi kam zai rama. Walam tubu'ath alaihim musaytiran, ba a aiko ka ba don kai tursasa musu alaihim musallatan mai iko muwakkalan bi amalihim. Ai duk wanda aka yi wa dole, to ran da mai masa dole ya mutu shikenan bari za a yi. Amma addinin musulunci gamsarwa yake yi. Fa idza qumta bima alayka, idan ka tsaya ka ba da abin da ya wajaba gare ka, fala alayka ba da zalika law, fala alayka law, ba zargi akan ka ba da zalika, babu zargi akan ka. Aikin da aka saka kai, ka kaulihi ta'ala ne, wa ma anta alaihim bijabbar fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Wa ma anta bijabbarin alaihim, kai ba mai tursasawa ne ba a kansu. Addinin musulunci ba diktaturi ne ba, ba irin tsarin gurguzu ba ne ba dole ka bi. La fadhakkir bil qur'ani, ka karantar da su, ka fahimtar da su, ka nusar da su da alqur'ani. Man ya khafu wa'id, wanda ke jin tsoron gargaɗi. Aya ta 23 har zuwa 24, wa qawluhu illa man tawalla wa kafar. Sai dai wanda ibada baya, kaga an ce tawalla ya karɓa kenan, ya shiga addini ko an masa bayani ya fahimta, ya share ya tafi abin shi. Da haka girman kai ya sa shi ko hasada ta sace shi ba zai bi ba. Wa kafara, ya taurin kai. Lakin man tawalla, wanda ibada baya bayan ya sani anita wa kafara billahi, to Allahu yu'adhibuhu Allah, Allah zai masa azaba, al-azab al-akbar ashadid da'ima. Aya 25 zuwa har 26, inna ilaina iyabahum, makoman suna gare mu. Wa ai ruju al-khalaiqi Komawan halittu, wa jam'uhum, da tattara su, fi yawmil qiyamati. Thumma inna alaina hisabahum, sannan hisabin suna akan mu. Ala ma amilu, kan abu da suka aikata, min khairin wa sharrin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muna da ayoyi biyar. Suratul la tafsir suratul sura wal fajr. Tafsirin sura da ake ce mata wal fajr. Wa hiya makkiyya. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr. Allah na rantsuwa da zamanin alfijiri. Ya rantsa ainihin da zamani da kuma abun da ke cikin zamanin. Shi ne kuma jawabin rantsuwa. Alfijir lokaci ne, lokaci ne mai daraja. Lokacin an na shirye-shiryen barin dare, ana shirye-shiryen shiga rana. Lokacin Allah na kusa ta sama ta ɗaya. Ina cewa ina mai roƙona in bashi, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman buɗe in buɗa masa. Kuma lokacin sai zama na shagala. Ko rashin imani ya janyo, amma in ka duba masu bautan Allah, lokacin alfijir ɗin nan in yayi, lokacin nan ne ibadar take tsanani. Lokacin nan ake neman gafara. Gaba ɗaya an gama sahur, dama ana ganiyan neman gafara. Alfijir rana ke bullowa, gari ne zai haska. Wa layalin ashar, da darere 10. Wannan darere 10 za su yi dareren Ramadana da dareren goman mai take da suna Zulhajji, wanda cikinsu Ramadana akwai mai yake Lailatul Qadr a ciki. A cikin Ramadana ana samun wani daren da ibada cikinsa na yin daidai da ibadan wata 1000. Wata 1000 ko in ka duba zai ta zama shekara 80 da ɗuriya. Rana ɗaya za a baka shi. To amma sai ka ga neman daren. Yanzu mutane ba ana murnan zuwan Zulhajji ba ne ba, ana tunanin yanzu raguna za a yi ciniki. Yanzu tunanin da za a yi, a ina za a samo dabbobi wannan shekara don raguna za su yi tsada. A samu kuɗi. Bayan akwai abin da ke ragunan nan. A Ramadana goman ƙarshe na shigowa, to fa lokacin nan kowa da kowa ya koma duniya. Teloli ɗinki, masu yadda sai da yadi sai yadi, iyaye da mata tunanin ɗinki, a tabbata ɗinkin sallah, wane ne sallah, bayan a lokacin ake neman Lailatul Qadr. Mutum shi kuma yana neman abun duniya, haka zai ɓalɓalce shi ɗan ya fisge mutane, duniya ta fisge mutane wurin ibadodi, shi kenan mutum ya kama duniya. Badalan maimakon yanzu a kallo yanzu ga wani rana nan ya doso, za a samu akwai Arfa a ciki. Goman gaba ɗaya Allah ya ba da irin wata kyauta a cikinsu, zai yi kyauta. Kaga mutum ya duba kila a Ramadana baka samu ba. Yanzu bari ka ga wannan kafarki. Ya yi wa Ramadana ka samu wannan kaninka. Ko nawa ka mallaka a dukiya ba ta isa ka. To saboda to ballantana wannan baka san halin da ke ciki ba. Ramadana ta riga ta wuce, to yanzu wannan me kake tanadi za ka yi a wannan goma ƙarshe, a wannan goma na farko ba su shigo ba, yanzu wannan Zulƙada saura kwana kaɗan za su shigo. Za ka gazo kamar yau. An shigo cikinsu baka gama waiwaye ba, kana kalle-kalle me zan yi, me zan yi, ce masu wuce yau sallah. Eh. To yanzu wani lokacin za a dinga samun irin wannan ce sai dai Ramadana kuma ta kewayo. Amma wannan lokacin an gama asararsa. In ka samu, ka samu. Kowa sai ya yi nadama. Wanda ya samu sai ya yi nadama ina ma ya ninka. Wanda bai samu ba yana baƙin cikin rashin samu. Kana zaune da mutum ka gashi ya samu ya baka. To ai kama wannan alfijir ɗin ne.
Kuna zaune a ɗaki ɗaya, kuna gida ɗaya, wani ya yi amfani da alfijir ɗin nan, wani kuma na nan da kire ya shawo ta ya samu sallah asuba. Washafa'i wal watr, Allah ya rantse da shafa'i cika. Kowane halitta biyu biyu ne, miji da mata. Allah shi ne wutri. Wallaili idha yasr, Allah ya rantse da dare lokacin da ya taho ko lokacin da ya fita. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin, akwai rantsuwa da abun da aka rantse da shi ga mai hankali? Akwai ɗayan su ma ya isa, balantana haɗa su. Aya tun ta 1 har zuwa ta 5. Wala ce al-zahiru annal muqsama alaihi huwa al-muqsama bihi. Zahirin wa'annan ayoyi, wanda aka rantsa a kansa ɗin nan, kaga lokaci kenan, shine kuma aka rantsa da shi. An rantsa da alfijiri kuma shi ne abin da aka rantsa a kansa, abin da ake samu alfijiri. An gane abin da aka rantsa a kansa, Allah ya rantsa da nuna mahimmancin wannan lokaci na alfijir na da daraja, kuma sai ya rantsa da alfijir din. Wannan alfijir yana ɗauke da lodi biyu. Na farko Allah ya rantsa da shi, na biyu ya rantsa a kansa, darajarsa ta kai daraja. Wa zalika ja'izun, wannan ya halatta, musta'malun, ana amfani da shi ma larabci. Idza kana amran zahiran muhimman, idan abu a sarari yake yana da daraja. Wa huwa kadhalika fi hadha al-mawdi, haka yake a wannan wurin. Fa aqsama ta'ala bil fajr, zatin alfijirin ya rantsa da shi. Alladhi huwa akhirul layl, shine ƙarshen dare. Wa muqaddimatun nahari, wurin shigowar rana. Kaga wannan kan iyaka tana da irin wani daraja nata. A lokacin nan ne ma ake mala'iku ke canji. Ɗaya daga lokacin da suke canji ke mala'iku da suka kwana, mutum kullum yana da alhafaza gabansa da bayansa, haka za su kwana, ba abin da zai samu abin mutum sai dai mukaddari, sai dai wanda Allah ya ce wasu ku bar wannan, ku bar wannan saboda a jarraba shi. Ko ya yi laifi kila zai faɗaka, a ɗan tada shi, a ƙwanƙwasa shi ko zai gane. Ku saka masa kaza kwatsam ƙarshen ta sai kaga wasu sun yi asubanci a kanka da duka, kuma an ruje ka. To saboda haka nan ba abun da ya samu tun a wannan ɗan lokacin akwai mala'iku. To mala'iku na sukan yi canjin aiki da safe, masu a ainihin duk inda mutum yake za su karɓi aiki. Amma musulmi mabiyin Annabi Muhammad sai aka zaɓi lokacin kana masallaci, su za su yi ma shaida. Wanda suka kwana za a tambaye su ainihin a ina kuka same shi? Shi a masallaci, ina wurin bautan Allah. To kuma da kuka tashi tahowa a ina kuka baro shi? Shi a masallaci. Ya sake son mutum kada ya kuskure sallah biyu. Duka sallolin dole ne, amma kaga sallah biyun nan, asubahi da la'asar, asubahi da la'asar, to mutum ya tabbata da ya samu jam'i, ya zo su samu tana a masallaci, a ga su su yi sallah ko su tsaya tare da masu sallah su yi sallah, wa'incan ma haka shi kenan sai ban kwana. Gashi nan, gashi nan. Wani a hotel za a rabu tun da la'asar ɗin ta yi, wani suna mitin. A ina kuka baro shi? Mun ba su suna mitin, an kira sallah ba su je ba. To lokacin da kuka same shi can, muka same shi gararin sa wuri kaza, na muka karɓi aiki, yana shagonsa, nan muka damu muka yi ban kwana aiki, yana cikin kasuwa, yana gararinsa.
Akarmakalla. A wajen canjin nan sai an yanke sallar ne ko kuwa ana zuwa za a fara suke canzawa?
A suna haɗe sai an gama. Suna haɗe tunda suna da wadataccen lokaci, sai an suna haɗe. An yi sallah an gama, nan da za a ce na kwabaro sai ce a masallaci.
Ina kuka same su? A cikin masallaci. Kasan za su haɗu sai menene? Dukkan su baka ga akwai ma mala'iku musamman in suka ji duk inda ake karatu za su yi wa junansu waya. Suna yawo ne a cikin gari, kowane gari suna yawo. Ba su san gairi ba. Duk masallacin da suka zagaya suka tara ana karatu sai ce ga wurin nan da bayan Allah nan. Ko taho nan. Wasu sun yi cikin Tudun Wada inda ake, wasu sun yi can wasu nusu inda suke. Yan an wasu nusu ina wa junansu waya in mujazi ne ba. Ba waya gare su ba. Ban san abin da suke sanar da junansu ba shi ba. Amma dai na yi misalin kamar wannan. Na kinkino ɗin nan duk inda yake ma akwai wuraren karatu da za su raba. Suna da yawan gaske. Haka za su dinga tuttuɗowa, su dinga tuttuɗowa daga nan kusan sai sun kai sama. An gama su koma wurin Allah. Daga ina kuke? Ce daga wuri kaza. Me suke ce? Gashi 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 gashi. Me suke tsoro? Gashi. Me suke so su cimma? Gashi. Ce ku yi shaida na ba su. Sa ce ainihin to amma Allah akwai wani shi ya zo ganin wani ne. Ko kuma shi ya zo ne kawai ya kallo. Ya ce a ku haɗa da shi. Wayannan mutane ne mai zama da su bai taɓewa. Duka haɗa ku haɗa su kawai. In an ba su abin da suke nema. Har dai mai ɓata aiki bai ɓata ba, irin su riya, irin su shirka, irin su wane ne da sauransu. To kaga kenan ashe sallah ita ba ta abin duk inda ake ambaton Allah daɗin su kenan, murnar su kenan, suna da alaka da Allah mai ƙarfi. Duk inda za a kira Allah za ka suna shauƙi. Kamar yadda mumini za ka tarar duk mai tarbiyya wanda ya taso daga garin karatu yana zuwa ya ga gashi a masallaci ana karatu, za ga ya koma gefe ya zauna ina kallo. Wani na masa murmushi sai ga ya matso kusa, ya matso kusa yana duba littafi. Kai ƙarshen ta gashi ba kusa ga daga hannu zai taɓa lokaci guda ya zama ɗan gida. Wani ko dama kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya kama ya fita. Fitan nan da ya ba nesa zai je, kila cikin motoci zai je ya tsaya, ta baka na jorin alwala zai je zauna. Nan za ta koma step ta je ta zauna a waje, tana nan sai an tashi. Amma in ka tashi ko sai dai an kira sallah yadda ka san a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɗin nan kamar su ne shaidanan. Wani na gudu daga uwa duniya ba haka yake so ba, yana so a fara karatun nan da shi, yana gudu daga inda yake, wasu kuma na fita. To haka mala'ikun su gaba kidansu suna so, suna da alaƙa da Allah, suna son Allah, suna jin daɗin ambaton Allah. Su zo su tara ana sallah su tafi. Sai an yi ban kwana kyau. Daga nan su danna wannan su koma aiki. To kasan kuma za su yi shaida a gaban Allah. Sannan suna nan suna ta ainihin irinsu suna roƙa mutum gafara, suna cewa wane ka yi ƙoƙari ka aikata aiki mai kyau, mu ne shaidu, abun da kai shi za mu yi maka shaida. To haka alladhi huwa akhirul layli ko wa muqaddimatun nahar lima fi idbari layli, saboda abubuwan da ke cikin wucewan dare. A daren nan ya ba da baya wajen ina yake yi, ainihin haka yake yi ko yamma yake daren. Wani kuma ya kunno kai daga gabas. Wa iqbalun nahari da dannowan wuni ɗan tsakanin nan, tun da dama kullum shiga yanayi daga yanayi, wannan akwai abun da aka riga masu hankali. Min al-ayati addalla, akwai ayoyi na ufuki masu nuni ala kamali qudratillahi ta'ala. Yanzu in ka duba za ga ana cikin duhu. Yanzu nan wani lokaci sai fa gari ya waye ko? Ce yi yanzu nan gari sai ya waye, ce zai waye. Ka saba da ganin sa na hisa bai baka ɗauka shi bakin bai. Ya ƙwarai kuwa, ai za a yi, ai za a yi. Akwai ran da za a zo ba zai yi ba. Akwai lokacin da za a nuka gari. Sai kana da tabbata to dosowan dare, ficewan daren nan, kaga kawai tun kuna ganin cikin ku kaɗan kaɗan, malam fitilar sai ta kusa kuna ku.
Wa annahu ta'ala huwa al-mudabbiru li jami'il umuri. Allah ke gudanar da gaba ɗayan lamarin. Alladhi la tanbaghi al-ibadatu illa lahu. Wanda wa'annan lamurra bai kamata da'a sai ga Allah. Allah shine mai yake da suna ainihin mudabbiru li jami'il umuri. Da safe da rana tsakatsaki shi ke tafiyar da su. La tambagil ibadatu illa lahu. Ibada bata dace ba. Kai bai da'a bata dace ba sai dai ga Allah mai waɗannan halittu. Mai kowa mai komai. Wa yaqa'u fil fajr salatun, akwai sallah da take akwai alfijiri. Wa yaqa'u salatun fil fajr. Akwai wata sallah ta musamman alfijiri fadila mai daraja. Ina ga ita ce annabi ke cewa wanda ya sallah guda biyu ta bardaini, Allah zai tsare shi daga azaba in dai ya dimance su bai kuskure su. Asubahi da la'asar bar da shan mu'azzama ita sallah ana girmama ta. Mu a Malikiya ita ce salatul wusta. Haka ne ke a risala. Ba ku a Malikiya ba, mutanen Madina ma gaba ɗaya wanda Malik ya taso a cikinsu. A wurinsu don wasu mazahib na ɗaukar la'asar ce. A Imam Malik ce na asubahi ce. Ita ce fiyayyar sallah. Hafizu ala salawat. Salatul wusta ita ce sallah asubahi. Duk halin da kake ciki ka tabbatar in ka ga mutum bai samu sallah asubahi ba, la Allah bai da rabo. Ka kwanta kana fafata kana neman sallah asubahi, kana buɗe ido ka jaje assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ran nan kuma an gama asara. Haka za ka mirgina cikin baƙin ciki. Kai sallah asubahi. A lokacin za ka danna azkaru, salati ga annabi, wasu abubuwa ko ka samu sauƙi. A muhasaba ba mai kawai maka wannan, ka gama asararta. Sai dai yawaita nafilfil, yawaita istighfar, yawaita tilawan Qur'ani kafin rana ta huɗu. In kuma kana zuwa makaranta, lokaci lokaci ne na zuwa makaranta. Mu'azzam. Ya hasunu an yi kusan Allah biha. Ya dace Allah ya rantse da lokacin su. Wanda kun san darajar daga cikin ai mu'awwiqatu alil himma, daga cikin abin da ke kawo tangarɗa, gargada, rashin nasara ga mai himma, asarar lokaci. Lokaci na da kima, lokaci na da tsada. Bai kamata ka je ka faɗuwa mutum a wani lokaci ba, shi ya san kimar lokacinsa, kai kuma kana ɓata naka. To kai ma ka yi amfani da naka. Hatta anna na darajar ta lokaci, ai akwai annan da arnin da ba za ka je wurinsa ba sai ka faɗa masa. In ka je baka faɗa masa, je to gaskiya baka ka faɗa mu ba. Da haka nan ka ci zarafi na, ka ci gaban lokaci. Duniya suke nema. Yaya kai mabiyin annabi Muhammad? Babu lokaci da za a je majalisa a hira. In kai asarar duk lokaci bai tafiya banza, duk lokaci akwai abin da ake baka, ko dai alheri ko sharri ko a bashi babu. Mai wahala ne mai zama babu, ina da wahala a ce baka yi komai ba. To ko da baka yi komai a ciki ba, ai kaga ka yi asarar kujerarka. Dama ta samu gashi ya wuce baka yi komai a daman ba, kuma kana da tsananin buƙata a lahira na lada. To saboda ka ta kai Allah ya rantsa da lokaci. Masu ƙwaƙwalwa, masu bautan Allah suna cewa idaqatul waqti ashaddu min al-maut. Tozartar da lokaci tafi a banza ya fi mutuwa haɗari. Da a ce ka samu awa ɗaya ba ka yi wani abu ba, ai ma jeje. Balle ka je irin ɗaurin auren nan namu. Za ka iya zuwa ɗaurin aure kai minti, wani irin minti, awa 2 kana dariya. Balle irin ɗaurin auren nan namu na asalin can ɓangaren mu ƙarfe 10. Ƙarfe 10 ka zauna, bai ba za ka je kai komai ba, ka tafi ka je gidan a zauna a yi hira, a yi hira, a yi magana, a gaisa da dangi, a yi menene can sai wajen 11.
A zo a sake sabuwar dariya. A gama a yi wane ne, sannan kuma a zo a ɗaura, sannan a ka sake zama a sake wata. Kwana biyu ba saduwa, sannan ka watsa ka dawo abun ajejanta maka ne. Ce masifa ta same ka, ka je ɗaurin auren, to Allah ya mayar ma. Allah ya mayar ma masifar da ta same ka. Kuma sai shi ɗaya kalama zumunci ka je. Kai asarar duniya, kai asarar lahirarka. Wai wani ke ba da labari, ya je karatu, ake nuna masu mahimmancin lokaci, aka ba su misali da wani arne. Shi hatta ya daina gyaran fiska kai asarar lokaci. Da haka ya bar gemunsa. Ba suna ake yi ba. Ba lada zai samu ba, saboda wurin askin gemu ana asara. Kafin ka aske kila minti 15 na iya tafiya. Sai ya ƙirga 15 kila a wata sau huɗu. 15 sau huɗu. Huɗu 60 ko sau huɗu. 15, 15, 60. Awa guda. Shi kenan ya yi sauƙi, duk wata za ka yi asarar awa ɗaya. A wannan awa ɗaya ya lissafta zai iya aiki kaza a awa ɗaya. Inda awa ɗayan nan ya tuno ike takalmi ƙwara nawa zai. Zai ƙwara biyu. Kila zai ci ribar kaza. In awa ɗaya ne noma kake, kunya nawa kake a awa ɗaya? Idan menene kake na zato ya ƙirga da ya ga zai asara kaza, ya ƙirga na shekara. A shekara ka yi asaran awa nawa? 12. Ko? Tunda wata 12 ne. Awa 12. To awa 12 ya tafi wuni. Tunda wuni awa 8 ne ko? Mun ɗauki na ƙa'idan abin nan aiki. Kaga an yi asarar wuni da me yake da sunan da yammaci. To an ka duba shekara kaza ga abin da kai, sai ce ya daina gyaran fiska. Wanka ne kawai ya fito, shi ba lada yake nema, kai asarar lokaci. To amma mu ba yake magana na aski, ba yake magana na kaza. Wannan mu kila in ma askin inda aka ce ka aske ne lada za ka samu. Wanda aka ce ka bashi lada za ka samu. To amma haka mutum zai zauna abun da ba haka Allah ya ce a yi shi ba. Yau ka duba annabi da ya hijira zuwa Madina. Malam babba daga cikin sahabbai da ya aure, ganinsa aka yi da alama aure a cikin jama'a. Ba a san ma yadda ka ɗaura auren ba. Su kai muna ganin alamar lalle lallen aure. Ce ya aka yi ce na yi aure. Allahu ya huwace ma wasu 'yan zinaro na yi aure. Ce to in haka ne maza ka nemo rago ka yankawa masallaci, ko da rago ne ‘ya'yan masallaci yadda 'yan hijira talaka wannan su ci walima. In an tashi walima ba wa'azi yake ba, abinci ne aka tanada talakawa su ci, ba wa'azi yake ba, ɓata lokaci ba zan da ba yake da shi za a yi ba. A kawo abinci mintuna an gama cin abinci, rago an gama gyarawa, minti 30 ya wadatar, kowa ya ci ya tafi inda zai je, ya ma yawa 15. Tunda wannan ba fatitu ne ba, fatitu ne minti 3 masu isa. An yi an gama, kowa tafi inda za shi. To na
Ya zama al'ada kenan ka yi baƙo wanda zai shigo maka baka san yadda baka sani ba.
eh.
Ya zama al'ada ne ka yi baƙon da ya shigo maka wurinka baka san zuwan shi ba.
Eh, al'ada ce kawai, ba sunna ba ne ba. In ko ɗan gida ne dama zai zo ya zauna, ka gaba ruwanka da shi, in ya zo ɗaki zai je buɗe ya shiga da harkokinsa, ba ma wurin ka zo ba. Ya zo wurin ka maza, amma mutumin da ya zo yana son yi abun nan ɗinka, yana son ka zauna ka saurare shi, ya zo ma ai ya cutar da kai. Kamar misalin na a ce ma'aikacin gwamnati, kai kuma ka tashi ka je ka same shi da Abuja ƙarfe 8. Kai 8 ma ya shana tun da ya je wajen aiki. Ka same shi ƙarfe 7 yana shirin fita, a ce jirgin ƙarfe 6 na shigo. Na zo ne saboda mu tattauna wata mas'ala da gida ya kwaɓe. Kana ga ko zai saurare ka? To mu haka nan zaka ga mutum ya taso ma ran Lahadi. Gobe Asabar, to yanzu bari in je in samu wani.
To don Allah akwai ɗaurin aure. Shi ya ƙi sa ɗaurin auren Asabar, ya ƙi sa shi Juma'a, amma ranar Asabar ka zo masa ɗaurin aure. Shi baka shirya ba. Baka shirya ba. Dole ne ya sanar da kai gani nan zuwa, ya zama dole ba yadda za a yi, to sai ka karya abin da kake tare da shi. Ƙarshe za ka yi magana, za ka tattauna da mutane kusan 500 za su amfana da abin da ke shi, ko shi kaɗai zai karɓi lokaci. Kuma ƙarshen ta ba ma wani abin arziki ba. In kai masa magana ya zama zumunci, ya wanda ya zama cutarwa, ba zumunci ne ba. Sai dai amma wanda san kiman lokaci ne. Fadila mu'azzama yahsunu an yuqsima Allah biha. ولهذا أقسم بعده بالليالي العشر. Ya rantse da dare 10 kuma bayansa. Wahiya ala sahihi layali ashara Ramadana. Dare ne 10 Ramadana ne wanda mafi yawanci ma mutane na itikafi. Wani saboda mahimmancin lokacin yana da dama a shekara ya tattara abin da zai ci, don haka nan ya dawo ɗakin Allah, ina neman Allah yarda da shi maimakon zamansa a wannan ɗaki. Awo ashar Zulhijjati, ko 10n Zulhijja. In wani bai tun da wani bai warware wani ba, zai zama ayan ta haɗa duka. Fa innaha layalin mustamila, darere ne sun tattaro ala ayyamin fadila. Wa yaqa'u fiha min al-ibadati, ana samun ibadodi a cikinta, wal qurbati, da kusanta zuwa ga Allah, ma la yaqa'u bi ghairiha. Hi isa ake taransu, hi isa ake zuwa ibadan wannan 10n Zulhijja za zo, ba sauran ibadodin Shawwal ne ba, ba sauran na Zulqa'ida ne ba, ba sauran na irin Muharram ne ba. Wannan Zulhajji, 10n Zulhajji sun yi kama da 10n Ramadana, 10n ƙarshe na Ramadana. Wancan ana fafutukan Lailatul Qadari, wannan ana neman dacewa Arfa. Duk inda ake a Arfan nan ainihin ana karɓan du'a'o'i, sai dai ba kaman waɗanda suke a Arfa ba, wanda har azumi ake a wurin. Wa fi layali al-ashri Ramadana Lailatul Qadri allati hiya khairun min alf shahr, wanda mutum za a ce kaman tafi ibada rayuwar mutum tun da shekara 80 yanzu muke magana da wani, to a yanzu mu ana 60 ko 70, yanzu 40 ne. Ɗan shekara 40 ka kalli zaga ya koɗe, ya koɗe, ya mokaɗe, ya mokaɗe. Lamarin ya gyaran hali. Ɗan 40. To ballantana ya kai 60, 70 ɗin. Wannan fa ibada ta haura ibada shekara 80. Inda an yi imani da Allah, ai da Ramadana da an ga bautan Allah. Wa fi nahariha, haka a wuninta. Da wani ma ba zai fara cewa ba za a yi Ramadana ba. Wa fi nahariha siyamu akhir Ramadana. A wunin akwai azumtan Ramadana ƙarshe. Alladhi huwa ahadu arkanil islam al-izami, shi azumin kenan. Wa fi ayyami ashr dhil-hijja, a 10n Dhul-hijja nan akwai alwuqufu bi Arafa, akwai tsayuwan Arfa. Wanda tsayuwa a Arfa, Allah ina fariya da yan Arfa. Sai ya kira mala'ikun da ke tare da shi, wannan wanda suke kewaye da al'arshi, hafin al'arshi, wanda ake ce musu karo biyu, da wanda suke ɗauke da al'arshi, da kuma sauran mala'iku, wa ma ya lamu junu da rabbika illa huwa. Wannan aka babu labari. Ya ce musu ainihin ku dubi bayina, kuna cewa yasfiku dima'a, ba za su yi kaze ba, ka duba sun baro garuruwansu. Yau ka duba daga inda mutum zai taso don neman Allah ya da shi, ya yi furu, ya yi mutsu-mutsu, ya fige, ba shafa mai, ba gyara gashi. Ga ka daga nan ka yi siffan wanda yake ita so daga kabari. An ɗaura gyauto fari, an yafa mayafi, kanka gashi nan babu rufi, ba dama ka sa ko laima a kanka.
Balle hula, balle rawani, balle wannan hirami da ake sa lulluɓa, haka za ka zauna. In kai shugaban ƙasa ne, dole za ka cire dukkan komai, haka za ka yi daidai da gawa. Ba bambanci. In ku ka saba nan, shi kenan, kai mutakabbiri ne, baka da lada. Haka za a zo a zauna a haɗu. In ka kalli za ga alamar tashin kiyama, illa da ke mutane ba su san abin da ke ciki ba. Dole a nan wurin nan ka tuna tashin alkiyama kai kuwa. Ka duba ka kalli wani ɗan ƙaramin yaro, shi ma ya ɗamare ya rufa shi ko wancan tsoho yana tafiya tukub tukub, ya ɗamare ya rufe. Wancan mai ji da kansa, gashi nan duk an haɗu gaban Allah iri ɗaya. To Allah ya ce ku dubi bayi na can. Sun zo shi kusa gubura suna neman gafara. To ku shaida na gafarta musu. Wa'annan manyan mala'iku ake shaidarwa. Ya ce to mu kuma fa, ya ce mu ma an ce ainihin mu ci gaba da tasbihi, mu ci gaba da ainihin Ramadan a wannan abu, har mu yi azumi a Arfa. Kai isa ba ma son mu ji labari an ce wai ranar Arfa mun yi sallah. Oh, na me za mu yi sallah? Arfa ɗaya ce. Ba za mu saba musu ba. Dole mu ne mu bi haka Allah ya kaddaro mana koma menene. Ko da misali mun ga wata, mun jinkirtar da namu ainihin a bari da yayi Arfa don mu samu wannan falala ta Arfa. Alladhi yaghfiru Allahu fihi li'ibadihi, Allah na yin gafara a wannan rana na Arfa wa bayinsa. Magfiratan yahzunu laha shaytan. An ce ranar shaytan sai in kara wannan kalma sai ya yi kuka. Shaytan zai na bakin ciki ranar Arfa. Ko a hoto kaga Arfa, ko a menene a abun kallon nan kaga Arfa, za ka ce kai, Arfa Arfa ce. In dai ka shiga ciki malam, ko sama za ka hau, za ka gano, ka hau kan irin bus bus ɗin nan, za a ga ɗan adam gabas da yamma, kudu da arewa, ba su da ƙarshe. Ga sunan kawai malalawa ake da kakakakakakakaka. Motocin masu gaji ma ainihin kamar su tsaya ka sauka ƙasa ka tafi, duk ɗaya ne da ka bi motar in tafiya ce tafiya, musamman an dawo. Jama'a ba in ka kuskura ka ɓata daga cikin baƙaƙe. Allah in ka ga baƙi sai ka ji daɗi. Ko ina ka kalla fari, ko ina ka kalla fari, ce inna lillahi wa inna, na shiga uku. Wai ko mafarki nake ko a lahira ne ne ce a kana duniya. Ka kalla a gaba, duk wanda za ka tambayi ma ka je wannan suna buga yaran su, Indiyawa ne, wancan na menene ɗinsu, masu larabci na larabci, kai ku ga baki ka inda za ka sa kanka. Haba can ka ga wani baki zai gita da gudu za ka bi shi, ko da bai jin Hausa ka ce ha ina ha. Malam za ka ga goma yau ka duba ka ga tsakanin in Bahaushe da Bayarabe aka haɗu, wannan na zargin wannan, wannan na kyaman wannan. Haba ka ga Bayarabe a can an rubuta motar Ondo, wai ai kaga gida Najeriya ce kawai, duk gudu za ka bi ka hau kawai. Ana ce sauka mana daga wata ce ba za a sauka ba, ai ba motar ku ce ba, motar Najeriya ce. In haka gida zai kai ka. A can ka ga Ondo, ka sadu Ondo, ai ka je gida, ka je Kano. In ka ga cikin waɗannan baƙaƙen nan za ka fara nema ina 'yan Kaduna suke, ka leƙa nan, ka leƙa can, har ka samu inda ake magana da Hausa. Aha, to lokacin za ka fara cewa ina Kaduna, ina wuri kaza, ina suwa ne 'yan Kaduna, ka zo ka kalli wannan ba ka san shi ba. Ana haka za ga wanda ka sani, ina wurin mu.
Aka aka baro Arfa.
Eh? Eh?
Ni dai ban ga yadda 'yan Najeriya suka ba, na ga dai ɗan Ghana.
Baƙin ko?
Eh, ɗan Ghana, ɗan Ghana.
To, amma da ka gan shi ka ji daɗi. To za ka to gaban ka a masallaci ne nan haka jajawur, nan haka jajawur. Ni lokacin da wannan abu ya same ni, fita na yi daga cikin Makka. Da na fita daga cikin Makka an gama komai, na fita waje sai na ga ga aduwa, ga kurna. A sai ki sai na Garko, ga kaza, ga kaza. Amma in na buɗe ido na kalla sai ga su duk jajawur. Kai. Wai kuwa kun farki nake ne. Ga itatuwa irin namu, bushewar wurin da dandarmin wurin da ƙeƙuwar wurin da irin 'yan itatunan nan tsumburarru duk gashi nan mana kana kallon shi. Amma kuma ka kalla sai ga jajaye, wa'annan sun yi nan, wa'annan sun yi nan, ba naku. To Duniya makfira ya hasulu laha ashir shedan kan yi bakin ciki, kaga daren nan an haɗa kai, an yi yan uwantaka, an yi menene, ballantana irin wannan kaga kowa na neman ka da abinci. Ba nan garin ruwa ba. In kuka zo kuka zauna a Muzdalifa nan kuna sallah, kuna gama sallah sai ga wani ya turo maku da abinci, ga abinci ku ci. An kuka haɗa ko biyu kuna ci, sai ga an ce maka a ƙaro, sai ga ba a ce a ƙaro, sai dai ka ga an sake miƙo kwano ku kawo wannan ga wani. Kai sai kun ce kun ƙoshi. Ba nan gan suna cin abinci suna ganka su haɗa fiska. In ka ce assalamu alaikum su ce me? Sai ni ba wurin tuwon ku na zo ba. Tambaya nake. Me na gaya min me? Su kuwa murna suke in mutum ya ce maka ga abinci baka ci sai ga haɗa fuska. Ya to amma kai na ce ma ga abinci ka karɓa ka ji zaka yana murna ina walwala. Mina ina antum kaza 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 balle kana jin da za wuce a ɗauko a ƙaro muku ga ruwan sha ga menene, su dai su ciyar da kai su samu lada. To ai kaga kai ma inda hankali ka ce to ni ma kon Allah da sai na ciyar da wani. Ni ma bari in kulle ɗan abinci na ina neman wanda zai ci, ni ma an samu abin da wa'innan ɗin suke samu tun da kaga suna bayarwa akwai wani abu da suka ƙwalla Faransa za su samu. To ai kuwa min babi wala ni ma ba talaka ba ne ba. Saboda haka wannan kenan yawmu Arfa shaytan na bakin ciki. Fa innahu ma ru'iya shaytanu ahqaru. An ce ba taɓa ganin shaiɗan a duniya ya ƙasƙanta, ya wulaƙanta, ya tozarta wala adharu min yawmi Arfa. Ba ashe kenan ko duk musulmi ya kamata ranar Arfa haba ya ɗauke ta rana ce. Ko da baka samu zuwa can ba, yi azumin nan, baka yi ayyukan alheri da kake iya samu. Fi yawmi Arfa. Lima yara min tanazzulil amlaki, saboda abin da ke gani na saukan mala'iku. War rahama ga mala'iku suna ta saukowa daga can inda suke, su ma sun zo su yi musharaka. Da irin yadda Allah ke gafarta wa jama'a da yadda yake kyauta min Allah ala ibadihi. Wa yaqau fiha kathirun min af'alil hajji, ana yin ayyukan hajji da dama a wannan Arfa, ranar Arfa wal umra. Wa hadhihi ashiya mu'azzama, ayyukan hajji da wannan umra abubuwa ne da ake darajanta su, mustahiqatan an yaqsima Allahu biha, da haka ya dace Allah ya rantse da walayalin ashar, saboda alherin da ake samu, saboda ranakun kansu da kuma irin abubuwan da ke ciki wanda ake ribata ranar. Shi Allah ka ganar da mu, muna ta asara wannan lokutan yana ta tafiya, bara ya wuce, bara waccan ya wuce, to bana kada wannan goman ƙarshen ainihin sai maka wannan ba sai an zauna ana sanarwa ba. In aka yi irin wannan karatu ya wadatar, rana na zuwa da ba ka sani. Kai isa musulmi rayuwarsa gaba ɗaya karatu ce, daga makaranta zuwa makaranta, in baka zo nan ba ka je wani wurin. Wallaili idha yas, ya rantse da dare yayin da ya wuce, ai waqatu siryanihi wa irkha'ihi, lokacin nasuwansa da sakin sassansa, irkha'ihi zalamihi ala al-ibadi fa yaskunu sunitsu wa yastarihuna suhuta wa yatma'innuna rahmatan minhu ta'ala wa hikma. Hal fi dhalika al-madhkur, a abun nan da aka faɗi qasamun akwai rantsuwa lidhi hijirin ga masu hankali, don Qur'ani yana magana ne da zai hijir, yana magana ne da masu hankali. Qur'ani ba littafin hauragiya ne ba, ba na kwakwazo ba ne ba, ba na kwarmato ba ne ba, ba littafi na dariye-dariye ne ba, littafi ne yana magana da masu hankali zalla. Ai lidhi aqali, na'am, ba'du dhalika yakfi. Ai ba ma duka wannan ba, ɗaya daga cikin waɗannan ya wadatar da aka girman rantsuwa. Fajr kaɗai ya wadatar. Liman kana lahu qalbun, da wanda ga wanda yake da rai zuciya rayayya, au alqasam kuma ya saurari rantsuwan, ba zaɓi ne ba. Wa huwa shahidun, shaksiyar jikinsa na wurin. Farko dai zuciyarsa tsarkakakkiya ce, na biyu ya ji maganar da aka ce, na uku shaksiyarsa tana wurin.
In an haɗa wannan abu uku, su ne kayan neman ilimi. Duk abin da ka bashi uku nan za ka gane shi. Zuciyarka wanke take, ka kaɗe ta daga dukkan komai. Na biyu, ka tsaya ka saurara da kyau. Na uku, shaksiyarka tana nan. Don sau da dama mutum zai zama ina nan amma zuciya tana wani wuri. To wannan sai dai abin ya zame mutum rabi da rabi. Hata in mutum ba ka haɗa kaset da ai karatun da kai ba su da ba. Kaset ya bambanta daga a yi karatu a gabanka, ba ɗaya suke ba. To nan za mu haƙura.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shi malam, wannan darare na wannan wata na Zulhajji, mutum zai iya azumta daga farko zuwa ƙarshe?
Eh. Eh, sosai kuwa, sunna ne. Illa ya kace kawai ranar 10 ne ranar sallah. Ana azumin su, hadisai sun inganta akan azumin wa'annan kwanuka. Banda magana babu wasu ranuka da suka fi lada aiki irin waɗannan dare da aka ce annabi har haji sai ko haji bai kai su ba, har umra, jihadi kai fi sabilillah, har jihadi bai kai ibada wa'annan dare wani ne ba. Mutum na azumta su da daddare, na iya raya su da ƙiyamun laili, sai dai ba za a ce a zo masallaci a raya su ba, sai shi ɗaya ƙawata shi zama matsayin bidi'a. Amma mutum zai ƙara ninka ƙiyamun laili a wannan lokacin, zai iya yawaita taimakon gajiyayyu a wannan lokutan da fatan Allah ma ya taimaka masa, zai iya yawaita yin nasihohi, kyautatawa da sauransu dai wa gajiyayyu da kuma wanda suka cancanci a taimaka musu. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.